Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan ɗan short video ne, ɗan takaitaccen saƙo ne. Na ga martani da Dauda Kahutu Rarara ya mayan mana. Dan na san ba da bidiyo yake ba, inda da bidiyo yake da Turanci zai yi. Abu ne da yake a fili sananne, na san ba ma zai zama shi kansa Raran bai sani ba cewa Davido baya jin Hausa. Cewa Davido baya jin Hausa ba zai zama majahuli a gurin Rarara ba. Abu ne wanda yake ma'aruf a gurinsa. Saboda haka na tabbatar da ma saƙon ba Davido yake ba. Eh, da mu yake. Dan a cikin bidiyon ma zaka ji iya cewa Davido da masu goyon bayansa, sai ka ji ya ce da content creator. Ni ban ma san haka ake cewa content creator ba sai da na ji yana faɗa, amma daga baya na gane irin influencers ɗin mu yake magana a kai da muke magana. A dai duba da kyau a gani ko wasu yake nufi ko kuma dai mu 'yan social media din yake nufi. Na ji iya cewa content creator. Magana ce da ya kamata a mai da martani, to amma ba buƙata, saboda za ka ga abin mamaki a cikinta. Duk kowace gaba sai ka ga abin mamaki, abin mamaki. To amma ni ban gani a matsayin abin mamaki ba a guna, saboda dama a bidiyo da na yi a baya na ayyana wannan bawan Allah a matsayin mutum mai son kansa da san rai. Abin da Bahaushe yake cewa, idan jifa ya wuce kaina ya fada kan uban kowa. Wannan bawan Allah, Allah ya jarabce shi da wannan ɗabi'a ta in jifa ya wuce kansa ya fada kan uban kowa. Allah ya ajaban, abin mamaki ƙwarai da gaske. To amma dai abin da nake cewa shine a fadawa wanda yake ganin gidansa akwai abinci ya kiyayi yi wa maƙocinsa dariya idan babu abinci a gidan maƙocinsa. Dalili shine kafin yunwa ta kashe wannan maƙocin nashi, zai yi tunani akan abincinka kai da ka ajiye a cikin gida. Abin nufi, idan maƙocinka bai zauna lafiya ba, zaman lafiya yana ƙara yin nesa da kai, kai kanka da kake zaune lafiya din. Tafiyar da ake a ƙasar nan irin abin nan ne da ake cewa idan tura ta kai bango, bugu yau bugu gobe yana sa baƙin ba'auzini tawaye. Misalin da zan bayar, yanzu a tsaye nake, idan zaki ya biyo ni ya shigo cikin falon nan da nake, zan ringa haka ina matsawa baya. In zakin ya ƙara matsowa, zan ringa haka ina ƙara matsowa baya. In zakin ya matsa, zan ƙara haka ina matsowa baya. Lokacin da na zo jikin bangon nan ko jikin tibin nan haka, ya zama cewa in na yi bayan ma bango ne a gabana, ba zan iya ba. Jama'a, me ya fi min maslaha? Na san cewa zaki ya fi ƙarfina, amma watakila haka zan yi kukan kura na yi kan wannan zakin, na rungume shi don ƙwaci kaina. Na san ya fi ƙarfina, kuma na san abin da ya fi dacewa shine na baya in ya matso. Amma da na yi bayan, tura ta kai ni bango, ya zama baya na ba sauran baya, ba abin da na iya sai dai irin kuma abin da yake gabana, ko da ina da fargabar da ya fi ƙarfina. Don haka mu kiyaye wannan abin. Mun ga abin da ya faru da wani janar ɗin soja, irin wannan abin ne. Na ga an ɗora shirarsa jiya a wani gidan jarida lokacin da yake bayani ga 'yan Najeriya akan 'yan matan Chibok. In ka ji maganganun da yake faɗi, bai san jifan zai zo kansa ba. Ƙarshe a hannun mutanen ya mutu. Allah ya ji kansa. Ba haka ba ne ba? To jifan yana iya zuwa kanka, yana iya zuwa kanka. Galibi 'yan social media waɗanda suka isa su yi magana ta zo kunnen ka Rarara, za a ga su ma ba a cikin yunwa suke ba, a buƙata suke ba. Duk ɗan social media da ya isa ya bidiyo har ya ɓata ma rai, to in Allah da za ka samu shi ma iya da abinci a gidansa. Kawai son kai ne irin naka bai a jarabce da shi ba. Mu da ire-irenmu da muke yin saƙo, mu soki gwamnati inda ta gaza, mu yaba mata inda ya kamata a yaba mata. Irin ku masu son rai da son kai, mu ce su gyara. Mu ire-irenmu da muke wannan abun, za ka ga tsadan masara ba ta damun mu, Tsadar shinkafa ba ta damun mu. Kai da gani na ka san ban ma san nawa ne buhun masara ba, kuma ban san nawa ne kwanan masara ba. Ni buhun shinkafa kawai na sani. Amma ba ni da son kai da san rai da san zuciya. Ni jifan a haka zan iya cewa ya wuce kaina. To amma ban yadda ya faɗa kan uban kowa ba, yasa nake yin fighting. Dan in na ce jifan ya faɗa kan uban kowa, ƙarshe sai dutsen ya daki kan wani. Idan kansa mai tauri ne, kaga dutsen ya baya ya samu kaina. To akan haka muke fighting. Ba ma cikin yan wanda za ka kai su Abuja ka ba su 150,000 ko 200 ko 300 ko 500. Wallahi akwai yan fim ɗin da na gansu tare da Rarara, yanda nake ganin su da mutunci, abin da za a ba su a wannan tafiyar, da na san shi za su tafi nema. Akwai su su huɗu ne, da na kira wasu kowa na bashi linkin abin da Rarara zai bashi, saboda kawai ya zauna kai ya tafi ya tsaye da mutuncinsa, ƙimarsa da nake gani. Saboda akwai mutumin da zaka ga mutuncinsa a idon mutane, da ya je can gurin a bashi 300,000, mutuncin nan ya zube. Kai in kana ƙaunarsa sai ka kira ka ce ba dai 300 ba ce, in ga 600 da Allah kakkaje. To na ga mutum huɗu wanda da na san abin da za a ba su bai kai miliyan 5, miliyan 10 ba, da tuni kafin su tafi ma na ce su zo guna in ba su abin da za a ba su, da Allah kar su je. Saboda haka Rarara wajibi ne kai, ba wanda zai iya hana ka waƙa kuma ka soki wanda kake so, amma ya kamata ka bar kunnen ka kai ma a buɗe, ba za ka hana masu suka su masu soke ka ba. Ina ganin wannan shine abin da zai sa hankalin gari ya kwanta, a zauna lafiya. Eh, Allah ya gyara. Amma dai mu wannan duk bayanin da nake yi ba martani nake yi akan maganganun Rarara ba. Sai za ku ga babu wata gaba guda ɗaya da na ɗauko ne magana akan ta a maganganunsa. A ai ba buƙata. In ka je comment section ka ga maganganun da waɗansu suke, in ba su za ka maimaita ba, duk an riga an bashi amsa. A ni yanzu kawai ina bayani ne akan hikimar da ta sa muka ɗan yi maganganu a baya, da kuma shawara da muke bi Rarara ya fahimci abin da mu muka fahimta na cewa ko da jifa ya wuce kanka, kakka ce ya samu uban kowa. Akan wannan nake bidiyo, amma ba martani nake mara akan maganar da ya akan Davido ba. Asali maganar da ya akan Davido ma, ya san Davido baya jin Hausa. Eh, kyakkyawan zaton da nake wa Rarara, ba zai jahilci cewa Davido baya jin Hausa ba. To ban san dai aka bai da Turanci ba, wallahi musta'an. Amma gaskiya Rara Davido baya jin Hausa. Kaga kenan mu da muke jin Hausa, mu ne kawai za mu iya ji, mu za mu iya magana, wallahi musta'an. Kuma na tabbatar Davido da dai ba musulmi ba ne, wataƙila yana shan giya, amma in dai ba a make yake ba, ba zai martani akan Rara ba. A Davido ba zai tsaya yi wa Rara martani ba. Na ji ma wai an ce a ƙarshen program ɗin Rara yana cewa da inda Davido ya san su Messi, ya san su Ronaldo, ai ni ma Rara na san su Ahmad Musa. Yaro ya tsinci haƙuri, Allah ya sauwaƙe. Shi dai ɗurin gona har abada ɗurin gona ne.